الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر من العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. In ba a manta ba, muna cikin littafin mai albarka, wato Tarihul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya na As-Sayyid Muhammad ibn Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki rahimahullahu ta'ala. Muna cikin wato shekarar hijira ta biyu kenan. Mun faɗi manyan abubuwan da suka faru a wannan shekara wajen abin da shafi canja alƙibla daga Kudus zuwa Ka'aba, farlanta zakatul fitri da azumin Ramadana da kansa, da kuma ƙaramar sallah, da yaƙoƙin Annabi sallallahu alaihi na farko wanda ya je Gazwatu Waddana a watan Safar. Mun faɗi Gazwatul Abuwa, wanda dutse ne tsakanin Makka da Madina. Sannan sai wanda kwana 15 aka yi, mun faɗi Gazwatu Buwa, wanda dutse ne a can nahiyar Razuwa na ƙabilan Juhaina, wanda tsakaninsu da Madina bai wuce burdi 4 ba, a Rabiul Awwal kenan, cikin mutum 200. Sannan Gazwatu Zatil Ashira, wanda wuri ne na Banu Mudlij, binahiyat Yambo, yake fil Jumada al-Akhirah fi 50 wa mi'ati rajulin ya tardi Iran li Quraish, fa fatatu bi ayyami wa da Bani Mudlij. Bani Mudlij shi ma mun faɗa, mun yi shi. Mun kwana daidai inda wato wannan ake shi ne Gazwatu Badr al-Ula. Mun kwana, za mu tashi sariya Abdullahi dan Jashu ɗan Ri'ab al-Asadi radiyallahu ta'ala anhu. Ba shi Abdullahi dan Jash dan goggon manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa sai da Zainab bintu Jash, sunan uwarsu Umaymatu bintu Abdul Muttalib, 'yar uwar Sayyidina Abdullahi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To kuma sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa ila nakhlatin ala lailatin min Makka fi Rajab. Wato an tura shi a zuwa wani waje ana ce wurin Nakhla, kuma tafiyar dare ɗaya ne daga wurin zuwa Makka. An kiyaye wannan? Kuma daren nan 29 ne ga watan Jimadal Akhira, wannan watan da muke ciki, wannan watan Jimadal Akhira na yanzu, a cikinsa aka yi yaƙin sariya Abdullahi bin Jashi irin wannan wata. Ana gane wannan hijira ta shekara 2. Yanzu ka ce hijira ta shekara 1446, sai ka ce daga lokacin zuwa bana hijira ta shekara, an shekara 1444 kenan daidai daidai wannan wata, ƙarshen wata, saura dare ɗaya a shiga Makka. Kuma in an waye gari wata ya yi nukusani, to za a shiga Rajab. Rajab kuma yana cin al'ashurul hurum. Ana gane sharul haram ne. Ana gane wannan? To fi isnai ashara muhajiran, tare da muhajirai guda 12, ya tarassadu Quraishan, famarrat bihi iruhum tahmilu zabiban wa udman min at-ta'ifa fiya Amr ibn al-Hadrami. Farshawara muslimuna wa qalu nahnu fi akhir yawmin min Rajab, fa inna nuqatalnahum hatakna hurmata ash-shahri. Cikin muhajirai 12 sun je suna dako za su tare wato karabka na Ƙuraishawa, kamar yadda na gaya muku da farko, Ƙuraishawa nan su suka ƙwace musu dukiya da gidaje da komai. To in ba taka ba, tunda Allah ya izini cewa uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ana gane wannan? To in ba sun fita ba, bayan da su fanso su kwato maimakon dukiyarsu da aka ƙwace.
To shine sai sun ɗebo ka daga Ɗa'ifa ne. A cikin mutanen akwai Amr ibn al-Hadrami. Musulmai suka yi shawara a tsakanin, suka ce, kai, nanu fi akhir yawmin min Rajab, muna cikin ranar ƙarshe ne fa. Ana ganewa?
Na'am.
Ok, watan Rajab kenan, watan gobe. Nanu min akhir yawmin min Rajab according to shi wannan riwayar. Amma kuma cewa daren ne zai shiga Rajab, ba wai ba a fita ba ne. Amma da ittifaqin Rajab ne. Cewa Jimadal Akira ne zai kare, za a shiga Rajab. Nan ko sun ce a'a, ƙarshen rana ne na ƙarshe a watan Rajab, za a shiga Sha'ban. Kaga Sha'ban ba watan mai alfarma ba ne, ba ana yaƙi ciki ba. To ya za su yi? In mun yaƙe su, to mun keta alfarman wata. Fa in nanu qatalna hatakna hurmatar shahari, mun keta alfarman wata. Wa in tarakna mun laila dakalu haramal, in mun bar su kuma daren ya wuce, sun shiga haramin Makka. Lalle ƙarshen watan Rajab ɗin ne, watan gobe, ba wannan watan ba, ba Jimadal Akira ba. Idan muka bari muka attacking ɗinsu yau, daren watan Jumada ne. In kuma daren na ya wuce, za su shiga Maka. Maka kuma harami ne kowace wata ma. Ka gani? Akwai alharamun zamani, akwai alharamul makani. Shi na zamani shine watanni, na wuri ko shine Makka da kuma Madina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riskar da ita. To ya zami? Fa ajma'u ala qatlihim, suka yi shawara kai mu yaƙe su. Fa qatalu Amran wastasaru asirain, sai suka kashe wannan shi Amr ibn Hadrami, suka kamo fursunoni yaƙi guda biyu, wa haraba wa haraba, wanda suka gudu ko suka gudu. Wastaqu al'ira, suka jawo, wato suka kora wannan raƙuma da ke ɗauke da kayan abincin nan. Ana ji ko? Matafiya karabka. Fakanat awwala ganimatin fil Islam, wannan ita ce ganima farko a musulunci. Fakasama Ibnu Jahshin, Ibnu Jahshin ya kasa ta kamar yadda musulunci ya koyar. Wa azal al khumsa min zalika qabla an tufrada, ya ware khumsi 1 bisa 5 kenan kafin araba, yadda Allah ce wa alamu anna maganin min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Tare da lokacin ma wannan ayar bata sauka ba. Allahumma illa in ta sauka kafin sura, saboda ta sauka cikin Suratul Anfali ne. Suratul Anfali ko ta sauka bayan Badar. Yanzu kuma magana muke da ku ba yi Badar ba tukuna, saura wata 2 ai Badar. Eh, Badar cikin wata azumi da wanda ya faru ne bai kai ma wata 2 ba. Abin da ya rage a yaƙin Badar lokacin wata 1 da kwana 17 a yaƙin Badar. To kaga ko Suratul Anfali ta sauka bayan Badar ne, ayoyi ta 76 a cikin wa'alamu anna maganin mishin fa lillahi khumsa. Tambaya fa suka tun farkon sura, yas'alunaka anil Anfal, suna tambayan ka ya Rasulullah, suna jayayya kan ganima, shin na waye, wa za ya za a raba ne, waye ke da haƙƙi, waye bai da shi a ciki. To tunda jayayya suke, sai Allah ya kore kwaɗayin kowa, ya ce a gaya musu qulil anfalu lillahi wa rasul, ba mana kowa ba ne a ciki, ba ma wanda yake da komai cikin Allah da manzansa. Aka hausu da faɗa, fattakullahu wa aslu akan abin duniya, ku ji tsoron Allah, ku wa adiwallahu wa sallu kuntum mu'minin. Akai tai, akai tai, ba tashi raba ganimar ba sai da aka wajen sumuni huɗu da rabin sumuni, ana ta ja musu kuɗi. Iz yushikun nasu amanta iz tastagi suna rabbakum fastajaba lakum iz waskuru iz kuntum qalilan mustad'afuna fil ardi. Ku tuna ma tun kuna maka kuna ba kowa ba, ana cin zalin ku, kuna ɗan kaɗan. Takabun ayi takatsabu kuna su fa awakum wa ayyadakum bi nasri wa zulmin da Allah ya zo la takunu Allah wa rasul wa takunu amanatukum anta wa lam wa anna ma qalu fitnatun wa anna Allah, ba dai kan duki ake ba, annama ma qalu fitnatun wa anna Allah inda wajin akai ta faɗa, ba tashi ba da amsa sai can walam wa anna ma kan tumishe sai na karɓa gani ba.
Fa anna lillahi khumsahu. Da an ce duka mal na Allah da manzonsa ne ko? Ba ma mai rabo ciki. Yanzu ne za a daddatsa. Fa anna lillahi khumsahu walil rasul walizil qurba wal yatama wal masakin. In kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an, ranar Badar. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Sannan aka raba khumusi ya zama haƙƙin Allah da manzansa da ahlul baiti, su da zawil qurba din, da marayu da miskinai da matafiya. 1 bisa 5 kenan. Huɗu kuma arba'atu akhmasin, sai a raba tsakanin sojoji da suka yi musharaka a yaƙi. Haka ne? To shine Abdullahi dan Jashu, Allah ya ƙara masa yarda, ya ware kumusin nan kamar yadda dokar Allah take. Wa azalar khumsa min zalika qabla an tufrada, tun ba a raba ba. Saura mai arba'atu akhmasin, khumsi huɗu suka rage ko? Wato 1 bisa 5 ɗin guda nawa? 1 over 5 guda nawa? Guda huɗu. Wa yuqalu, aka ce, an ce bal qadimu bil ganimati, bai ma kasa ta ba, gaba ɗaya ganimar ya koro ta, kulliha, gaba ɗayanta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, to da mutanen Makka suka fara cewa ai daren watan Rajab ne da saura Rajab, watan alfarma bai kare ba, dan suna da zaɓi biyu ne: ko dai su bari watan alfarma daren ya kare dan su shiga watan da ba na alfarma ba, nan kuma za su shiga Makka. In su shiga Makka kuma a kowane wata ne su tsira. La tuhillu sha'irallahi wala shahr harama wala alhadiya wala alqala'ida wala amin albayt alharama yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Arna ne fa yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Wa idza halaltum fasadu. Ana magana arna masu shiga Makka ne, kar a taba su. Ana gane wannan? Ana gane wannan? To da suka zo da suka fara maganan cewa ai Muhammadu ya keta watan alfarma sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka kenan, ya turo an yi mutanensa sun kai mana hari, sun kai mutanen mari cikin wata mai alfarma, watan Rajab, watan da aka haramta yaƙi tun jahiliya. Musulunci ma zai tabbatar mina arba'atun hurum, inna iddata shuhuri inda la yasna ashar shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Watanni huɗu masu alfarma su ne hadisi ya fassara su da salasatun surdun wahidun fardun, Rajabul fard kenan. Su uku a jere su ne da Zulqa'ada, Zulhijja da Muharram. Shi kuma wata mai alfarma, shi kuma watan menene, watan Rajab shi kadai ne. To wannan kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka kaga mai yaki taba, ya ce sam ma amartukum bil qitali fi, ni dai ban umarce ku yaki a wata mai alfarma ba. Fa akhara amra al asiraini wal ganima hatta raja'a min Badr fa qassama ma ganaima. Haka Annabi ya jinkirtar da maganar ganiman nan da maganar fursunoni biyun nan, bai taba ba har sai da aka je Badar. Kaga sai bayan wata ɗaya da kwana 17 an yaƙin Badar, ranar 17 ga watan Ramadana, hijira tana shekara 2, ranar Juma'a, yawmal furqani yawmal taqal jama'an. In ka ji Alqur'ani ya ce yawmal furqani yawmal taqal jama'an, ranar Badar kenan. In ka ja ce yawmal taqal jama'an, bai ce yawmal furqani ba, to Uhud ne. In ka ja ce ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jama'an, Badar kenan. In ka ja ce ma asabakum yawmal taqal jama'an fa bi iznillahi, to Uhud ne. Wali ya'lamal mu'minin wali ya'lamal ladzina nafaqu. To wannan kenan. Wata kallamat Quraish bi anna Muhammadan safaka dama wa akaza al-mala fi ash-shahr al-haram. Quraish suka yi ta surutu suna bambami, wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zubda jini cikin watan Rajab, wata mai alfarma, kuma ya karɓi dukiya a cikin wata mai alfarma. Sai Allah ya ba su amsa. Shi Annabi fa ko isgilanci aka yi marka kai da abokanka ko abokan gaba akan yi cacan baki, wani ya gaya ma magana, to fa sai dai karama, ko ka kai gaba alƙali, ko ka kira ɗan sanda, banda manzon Allah.
Yana shirunsa, Allah ne zai ba da amsa. Kamar ma shi bai ji sun faɗa ba, Allah ki gamar kaji abin da suke faɗi, kamar ɗazun bai ji ba. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, shi ba ake tambaya, amma sai Allah ya ce masa suna fa tambayan ka fa. Sannan sai ce au, ana ji, sai kuma Allah ya ba da amsa. Suna tambayan ka kan wata mai alfarma ya Rasulullah. Qitalin fi, qitalun ne badal ne wato ana ganewa?
Na'am.
Ana ce masa badalul ba'd min al-kull. Ya faɗi shahril harami ka kull, sai ce a yaƙi cikin wata ake tambaya. Qitalin fi shahril haram. Ana tambaya specifically kan yaƙi a wata mai alfarma ya Rasulullah, me hukuncinsa? To ga amsa. Allah zai bijiro mu tambayan, Allah ne zai ba da amsa, shi nasa isarwa alaihi salatu wassalam. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah, qitalun fi kabir, hakika yaƙi cikin wata mai alfarma na babban laifi ne. Amma wasaddun an sabilillah, ana ganewa?
Na'am.
Tare mutane ga barin hanyar Allah, wa kufrun bihi, da kafircewa Allah, wal masjidil harami, ana ganewa?
Na'am.
Wa kufrun bi, wasaddun an sabilillah wa kufrun bi. To wasaddun an masjidil harami kenan. Kaga wannan wa masjidil harami ya koma kan mene? Wasaddun an sabilillahi wa kufrin bihi wa kufrin billahi kenan. Wal masjidil harami ko wasaddun anil masjidil harami wa ikraj ahlihi, wa ikraj ahli, da fidda ma'abota masallacin, in awliya'uhu illa almuttaquna. Ya ce wa ma kana salatu indal baiti illa muka'an wa tasdiya fazuqu la ma kuntum takfurun. Ka gane? Wa me sudduna anil masjidil harami wa ma kanu awliya. Suna tare mutane ga barin masallaci alfarma, ba abin da ya ɗausu masallaci, suna matsafa matsafa kan su tafi can wurin tsafi. Amma masallaci su ba ahalinsa ba ne, ba ahalin masallaci ba, ma abota masallaci, masallaci na masu sallah ne. In awliya'uhu illa muttaquna. Iyaka masallaci bai ma da majibinta sai masu tsoron Allah. Eh?
Na'am.
Kaga wa ikraju ahli al-masjid kenan.
Na'am.
Minu min al-masjid, wannan akbar inda Allah, bi ma'ana akbar min al-kabir da aka faɗi kenan. Italun fi kabir, to kaza wannan ko akbar minhu. Gaskiya ne yaƙi a wata mai alfarma babban laifi ne generally. Amma wannan koda comparative analysis da Qur'ani yayi, yayi comparing wannan laifin da wancan. Wasaddun an sabilillah, tarewa mutane ga barin hanyar Allah, musulunci kenan, hana su musulunci. Wa kufrun bihi, da kafircewa, ana ji, Allah, wal masjidil harami, da kuma saddun anil masjidil harami, wa ikraju alihi, da fidda ma'abota masallacin, ana ji, daga masallacin. To wannan akbaru min al-kabir. Kaga ita fi an ce kabirun ne ko? To wannan akbaru minhu kenan, babba ne ko? To wannan ya fi shi girma. Wal fitnatu akbaru min al-qatl. Shirka, tsafi, ai ya fi kashe mutum muni. Ya dan an kashe Amr ibn al-Hadrami, an kama fursunoni guda biyu, ka hada da bauta gunki. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl, ya fi shi muni. Wala yazaluna yuqatilunakum, haka aka kashe mutum ma haka kawai ma. To wannan yana cikin wurin da ya bawa wani malami cikin malamai masu da'awan salafiya wahala, ya wurin ya bashi wahala sosai wajen fassara. Ya yi fassara kuma da Hausa ne, cewa malamai masu da'awan salafiya, ana ji, wai yas'alunaka anil shahril harami qitalin fi qul qitalun fi kabir. Sai fassara gaskiya ya Rasulullah, suna tambayin ka kan yaƙi a watan alfarma, ka gaya musu yaƙi a watan alfarma babban laifi ne. Wasaddun an sabilillahi, kuma yaƙi a watan alfarma tarewa ne. Wawu ɗin nan fa wawul ibtida'i ne, ba wawul atafi ba ne.
Na'am.
Sai bari shi wawul atafi, kabiru kuma wasaddun, tarewa, yaƙi a watan alfarma babban laifi ne kuma tarewa ne Wa saddu an sabilillah, kuma tarewa ne ga barin hanyar Allah. Wa kufrun bi, kuma kafircewa ne wa Allah. Wal masjidil harami, kuma da masallaci mai alfarma. Wa ikraju ahli, kuma yin hakan koran mutane ne daga da ya zo aka baro sayar da me zai ci? Ka gani matsalar rashin bambance wawul atafi da wawul ibtida. Wancan wasan da asabila wawul ibtida ne, ba wawul atafi ba ne. Wal qitalu fi kabir, jumla ta kare. Wasaddu an sabilillah sabon magana ne. Yaƙi a wata mai alfarma babban laifi ne. Wasaddu an sabilillah, amma tarewa ga barin hanyar Allah. Wa kufrun bi, da kafircewa Allah. Wal masjidil harami, da saddun anil masjidil harami, tarewa ga barin masallaci mai alfarma. Ana gane? Zaka gane wannan fasara in ka tafi suratul Anfal da muka karanta dazu. Yasudduna anil masjidil harami wa ma kanu awliya'ahu wa ikraju ahlihi, kaji da fitar da mutane ma abota masallacin daga masallacin. Minu min ay min al masjidil harami, wannan akbaru min al kabiri na baya ya fi kitalun fi kabir muni. Wal fitnatu akbar min al ashad min al qatl. To wannan shine dalilin sauka wannan abin kenan. To kullum ka zo tilawa matsayin ka na aran mai ka zo da wannan sai ka tuna a dalilin Abdullahi bin Jashin, Allah ya kara masa yadda, suka sauka. Kuma akan yaƙin da suka je watan Rajab, daren ƙarshe na Rajab za a wayi gari Sha'abana, kuma in sun bari daren ya wuce, wayannan kafiran za su shiga garin Makka, ba dama yaƙi a gari mai alfarma. In kuma an yaƙe su a daren kuma dare mai alfarma, zaɓi da ya rage ya za a yi? Sai suka yi shawara su yaƙe su. Ne wannan ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da maganar sai bayan Badar. Wal fitnatu akbaru min al-qatl, kaga akbaru min al-kabir kenan. Akbaru inda Allah. Wal fitnatu ay tsafi akbaru min, wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba ya Rasulullahi, kafiran nan suna yaƙan ku, hatta yardukum an dinikum in istata'u, har su mai da ku ku ridda ga barin addinin ku in istata'u, in har fa sun iya. In sun iya kan ba su bari ba. To me hukuncin wanda ya ridda? Bari ku ji me zai samu a wurin Allah. Wa man yartadda a kiran Asim al-Kufi ko Ibrahim Hafs, mu ko muna karanta mai taddi minku addini ko ya zama ya yartadda minku addini fa sabati Allah ko can. Wa mai taddi minku addinihi fa yamut, duk wanda ya ridda ga barin addininsa a cikin ku, fa ya mutu, ya kuma mutu, ko kafirun, yana kafiri, ana ji?
Na'am.
Fa ulaika habitat a'maluhum. Kaga ga jawabin man ɗin nan kenan. Fa ulaika habitat a'maluhum, to wayannan ayyukan su sun ruguje gaba da fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Ulaika ashabun nar, za su zama yan wuta fiya kan za su dawoma a ciki. To sannan fa kar ka ɗauka annabi da aka dawo fa an huta fa. Sun magaza nahiyata Juhaina nisfi min Sha'ban, kaga dai an dawo daga nan.
Na'am.
Kaga Sha'ban ta kama an dawo. Ko da suka dawo Makka ma fa Sha'ban ta yi. To ranan Sha'ban tana raba biyu, 15 ga wata kuma aka fita aka je yaƙin Juhaina. Shi ma gazuwa ne cikin gazawat da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je. Na ga muku idan malaman sira suka ce gazuwa, suna nufin ya je da kansa a istilahin malaman sira. In suka ce sariya, jam'insa saraya, to turawa yi. Sai ce sariyatu Abdullahi bin Jahsh, sariyatu Ali ibn Abi Talib, sariyatu fulani sari. Ana ji? Yawwa. To fi sabi ashara, to ga babban yaƙi ga wa fi sabi ashara, ran 17 ga watan Ramadana, min Ramadana, yawmal juma'a, ranar Juma'a, min hazihi sana, wannan dai shekara ta biyu nan ta hijira, kanat gazwatu Badrin al-kubra, babban yaƙin nan na Badar yawa kana a wannan rana mai albarka. Wa hiya al-ma'araka al-hasima allati tuqarriru masir al-ummati al-islamiyya wa alayha yatawaqqafu masir al-insan al-ma'nawi. A wannan karawa, wannan ita ce karawar da ta yanke tsakanin yadda Allah ce wa yaqta adabiral kafirina li yuhiqqal haqqa wa yubtila al-batila walau karihal mujrimun. To.
To wannan ita ce fa ta yanke, ta rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ta yanke makoma wadda ta tabbatar da makoman al'umma ta musulmi gaba ɗaya. Tun da dama a Makka an yi tewa Annabi alƙawarin nasara, mun ya kara da kafiran Makka, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur a suratul Qamari, jundun ma hunalika mahzumun min al Ahzab a suratul Sad. Ana ji, duk surorin Makka ne, kafin hijira suka sauka. Ana ganewa? A Makka suka sauka wannan ayin cewa in Allah ya so sayuhzamul jam'u, rundunar kafiran Allah zai tarwatsa su ya Rasulullahi, walluna dubur, za su ja suna ba da ba. Wannan ayin ba a ga fasarar ta aikace ba sai a filin Badar. Dan da suka ja suna gudu sai aka ji Annabi na biya ta sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ne suka ga fasara. Su a Makka suna mamaki, yaushe ne sayuhzamul jam'u da wannan ƙarfi na arnan Makka, wai walluna dubur, yaushe za su iya su gudu su ba da baya? Sai a Badar da suka juya sai suka je na cewa sayuhzamul jam'u walluna dubur. Gashi Allah ya cika alƙawari. Ka san suratul Qamari makkiya ce duka. Ya sa mata kawo sa sayuhzamu da sannu. Kaga abun bai faru ba, zai faru gaba. To wannan kenan. Wanda ya tabbatar da makoman mutum a kansa ne makoman ɗan adam na ma'ana ya tabbata. Saboda kamar yadda zai gaya mana a gaba, yana cewa fa kullu ma hadatha min futuhatin wa intisaratin wa kullu ma qama min duwalin wa hukumatin madinun lil fathil mubin fi maidani Badr. Duk abin da ya faru bayan Badar na fatahi da aka samu a musulunci da nasarori da buɗe ƙasashe, kai duk abin da ya kafu a duniyar musulunci na dauloli da hukumomi, to yana bin bashi, yana bin ma'arakar Badar, yana bin ta bashi. Wato Badar tana bin sa bashi nake son ci. Badar tana bin mu bashi gaba ɗaya mu. Karon Badar. Ana ji? Shi yasa da tsira da miki sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka fito, ka san bayani aka fito. Wa iz ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn annaha lakum. Ya Rasulullah, ku tuna lokacin da Allah ya muku alƙawari cewa ɗaya cikin jama'u biyun nan naku. An fito ne dama saboda akwai karafka da Qurayshawa da suka fito daga Sham, wanda Abu Sufyan ke tafiye da su na ɗan kasuwa. Da haka ba fito da shirin yaƙi ba, mutum 313. Masu takobi a cikin ma ba su da yawa, mutum ‘yan kaɗan ne, masu mashi masu. Ka san ko ba yaƙi da hannu ko? To, su kuma shi ko sai rubuta mutanen Makka su zo ga abin da ake ciki. Da suka shirya, suka shirya yaƙi wajen sojoji mutum 1000 suka taso. Da suka taso, shi ko Abu Sufyan da ya samu ya tsallake inda za a iya tare shi, sai ya rubuta mutanen Makka ce ku koma. Yanzu kan na samu na tsira. Muhammadu da jama'ansa ba su kama ni ba. Abu Jahil ya ce ina, ai mun riga mun fito mun shirya. Ai wallahi ba zai yi ba, ai sai mun je Badar. An kara mu kace-kace da su, in ji shi. Yadda nan gaba Larabawa su cewa mu ba na wasa ba ne. A yi mana waƙa, a yabe mu, tarihi ya haddace. To shi ne ashe jini yake kiransa a ran. Ya sani ba. Har Utbatun Rabi'a na cewa ni ma fa ina ganin kama a koman nan. Saboda ko ba komai danginmu ne. Ana ji? Ina ganin a bar yaƙin nan. Sai Abu Jahil ya je same shi, sai ya ɗauki tandu na kwalli ya jefa mar. Ana ji? Ya jefa masa tandu na kwalli ya ce wai gashi, ya ce me ya faru? Ya ce ka zo mace. Ka zo mace. Inda ana cewa yaƙi kana cewa koma gida, ka zo. Ni ɗin kaza da kaza, daman kaza ka ake ta da hamiyar su, hamiyatul jahiliya. Jalal fi qulubina hamiyatul jahiliya. Nan fa hamiyar jahiliya ta tashi ba. Ni ɗin kasa ya tashi. Sai da ya tashi, sai ya zo sai hamiyarsu na jahiliya ya tashi, shi ne ya zo. Ana ji ko? Shi ne wannan hakan da ya jawo suka ci a zuwa yaƙi.
Suka iso, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta neman shawara wurin mutanensa. Me kuka ga ya kamata mu yi ne? Ashiru alayya. Gashi yanzu an ci Abu Sufyan da mutanensa sun wuce. Yanzu kuma sun dawo, sojoji na su dawo mana yaƙi da su gaba ɗaya. Sun haɗiya su zo mana yaƙi. Shine cewa Allah ya muku alƙawarin ɗaya jama'ar guda biyu za ku kara da su. Amma ku kuma wata wadduna anna gaira za ta shaukata. Kuna son jama'ar da bata da kaya, ma'ana bata da makami. Ita kuke so ku kara da ita, wato masu wanda suka fito Sham da kayan kasuwanci. Shi ko Allah akwai abin da yake so, ko akwai abin da yake so. Wa yuridu Allah an yuhiqqal haqqa bi kalimatihi wa yaqta dabir kafir. Shi ko ga abin da Allah yake so. Ku ga yadda kuke so, wata wadduna anna gaira za ta shi ko Allah ga manufarsa. Yana so ya amfani da wannan dama ne subhanahu wata'ala don ya tabbatar da gaskiya a matsayin da na gaskiya, ya yanke bayan kafirci. Li hiqqal haqqa wa yubtil al batila walau kariha al mujrimun. Saboda ya tabbatar da gaskiya a matsayin gaskiya, ya ƙaryata ƙarya ko da kafirai sun ki. To da aka zo aka zauna, Annabi na ta neman shawara, kowa ya ba da shawara. Miqdadu ibn Aswad, wanda Aswad ibn Abdi Yaghus az-Zuhri shi ya yi tabanninsa a jahiliya. Miqdadu ba dan Makka ba ne zuwa yi. Wani rikici ya haɗa su da danginsa, aka samu har jini ya zuba, ana neman sa, sai ya gudu ya dawo Makka da zama. Da ya zo sai ya shiga hilf, yarjejeniya ta ni naku ne ku nawa ne, suna yin sa a jahiliya. Da shi Al-Aswad ibn Abdi Yaghus sai ya tabannin shi. A wannan hilfin na zama dangin ku, kun zama dangi na, haka ka'idan sai ki. In mun yi yarjejeniyar a haka, ni baƙo ne amma zan shiga wannan yarjejeniya da ku, wanda ya taɓa ni ku ya taɓa, wanda ya taɓa ku ni ya taɓa. To shikenan, Al-Aswad ibn Abdul Gus ya taɓa nesa tun musulunci bai zo ba. Da musulunci ya zo, shi Aswad ibn Abdul Gus ma kafiri ne, bai musulunta ba. To da musulunci, ud'uhum li abaihim aqsadu inda Allah, a kira su da suna iyayen, sai aka kuma ce Miqdad ibn Amr, sunan babansa kenan. Awwalu farisin fil Islam, shine farko a tarihin musulunci da ya doki da sunan yaƙi, mahayi, ana ji, da sunan jihadi. So Miqdad alaihi ridwanullah, da aka zo magana ce, ya Rasulullahi, wallahi ka je da mu duk inda kake so, ba mu da shakka duk inda zaka kai mu za mu da ka gan mun nan, wallahi ba za wala naqulu laka kama qala banu Isra'ila li Musa fa zab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. La, bal naqulu lak izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. Ba za mu ce maka yadda bani za su ce Musa wai ka je kai da ubangijin kuma na yaƙin munan da ka ga mu nan muna zaune. Bal za mu ce maka ne ka je kai da Ubangiji ku yaƙi nan, mun ma da ku tare za a yaƙi. Annabi ya ji daɗin magana haka ya murmushi. Ya sake cewa ashiru alayya. Sai lansa suka ce ka annaka iyana ta ni ya Rasulullah, ya zula ga alama ne yanzu kan da mu kake ta kware da ku nake dan na ji ba ku yi magana. Sai suka ce wallahi inna la suburun fil harbi sirqun fil liqa'i. Mu ma da kaga mai wallahi wallahi ba ragwaye ba ne, muna da haƙuri a yaƙi, muna da gaskiya wajen karawa, ba za mu zaƙin baki a zo karawa mu janye ba. Da ana ganewa, ya ce da za ka fuskanci kogi da muka kutsa da wallahi bin ka zami. To shi ne sai ya ce ka anni ara masali alqawm, kuna maganan nan ba har Allah ya nuna mun ga inda za su faɗi arnan, ga inda arnewa ne zai faɗi an kashe, ga inda wance zai faɗi, ga inda wani, ga ya nuna musu. Ne Muhammadu ke malami a masallaci, malami a filin yaƙi, malami a cikin gida wajen iyalai, malami a kasuwa, malami wajen sana'a, malami a gaban kotu, a gaban alƙali, alaihi salatu wassalam. Kuma duk shi kaɗai. Kaga duk wannan yaƙini, duk wannan nuna inda za su faɗi, bai hana ya kimtsa sojoji ko kuma a shirya. Ya ware ga maimana, ga maisara, ga kalbul jaish, ga right wing, left wing, ga kuma ƙirjin sojoji, ana ganewa, kuma kowanne da kwamanda wanda zai jagoranta, ga rumatu an ware. Sannan kuma bayan duk ya gama wannan tahdid fa, duk wannan at-tahdidul askari, ana ganewa, Da ya gama fa alaihi salatu wassalam, ba kawai kutsa kai zuwa ya zauna a rumfarsa inda aka masa rumfa, ya ɗaga hannu yana ta addu'a, yana ta addu'a, har ma ya fi sana zamewa na kafaɗa. Abubakar na maida masa yana cewa, ya Allah, Allahumma in tuhlik hazihi al-isabata min al-mu'minin falan tu'bad ala wajhi al-ardi abadan. Allah, in ka bari aka halaka da 'yan wayannan jama'u na mu'minai, wallahi ba za a ƙara bauta maka a bayan ƙasa ba, ya Allah. Allahumma wa'adak, Allahumma nasrak, Allah alƙawarinka, Allah nasarar da kamun alƙawari. Abubakar na ɗaukar mafin na maida sai ce, ya Rasulullah, Allah ba ya karɓi addu'anka. Sallallahu alaihi wasallam. Ka duba wancan shiri a baya, ka duba yaƙini har ya nuna musu makwantan kafiran, haka bai sa ya sake ba. Ka duba magiya wa Allah kamar bai da soja ko ɗaya. Ka duba tsarin kuma kamar ba za a addu'a ba yadda aka tsara a addu'ar kuma kamar ba soja. Annabi ne ya kamata ya zama malamin mu duniya da lahira. Ba tawakkali ba ne kai addu'a ka koma ka kwanta, ba yadda da Allah ba ne ka je ci da ƙarfi ba addu'a. Duka baka zama ɗalibin manzo Allah ba. Cikakken ɗalibin annabi za ka yi ta addu'a kamar baka da ƙarfin komai, la haula laka wala quwwa. Za ka yi yunƙuri, kai ƙoƙari kamar baka yi addu'a ba, kamar ɗan China da yake ba Allah. Wajen yunƙuri da dagewa, yadda ka san ɗan China da bai da akwai Allah ba, kama fi shi dagewa shi da bai yadda akwai Allah ba. Wajen addu'a kuma ba wani zufi ko wani majzubi da zai kai ka dagewa a gaban Allah da yin addu'a da mayarwa Allah shani da watsar da komai. Wannan shine kamala. Ana gane wannan? Wannan shi al'ummar mu yau ta rasa, haɗa addu'a da aiki. Masu yawan addu'o'in ba su da ƙoƙarin addu'a aiki, masu ƙoƙari yunkura su yi ƙoƙari aiki ko ba masu addu'a bace ba ita ke gaban su. Yaushe za mu yi nasara? Dole haɗa biyu. Yawanci, ban ce duka ba, ana samun masu addu'a masu ƙoƙari a jika, ana samun masu ƙoƙari ko masu addu'a, amma ba fa yi ba. To wannan shi za mu dakata nan saboda lokaci, insha Allah sai mun dawo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الذي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وعلى آله وسلم. السلام عليكم.